Assalamu alaikum warahmatullah. To a wannan karan kuma mun taɓo ɓangaren ma'aurata. Wannan da kuke gani ayaba ce wadda ake ce mata banana. Kun ga ayaba ce wanda ake ce mata banana. Yawwa, wannan namiji da mace kowa yana iya amfani da su, ko kuma in ce kowa yana iya amfani da ita. Wasu za su ce ayaba ta shahara a magance matsalolin ulcer ko kuma ciko da jiki waɗanda suke ramammu. Akwai yadda ake sarrafa ayaba ake magance wannan matsala ta rama. To amma a wannan karan zan yi magana akan maza da mata wanda suke da aure, musamman in a mace ne wadda take da ƙarancin sha'awa ko kuma ƙarancin ni'ima ko kuma ba ɗanɗano a tare da ita idan namiji yana kusantar ta, ko kuma namiji mai ƙarancin sha'awa da rashin ruwan sperm mai kyau da kuma ƙanƙancewan gaba da kuma irin kawowa da wuri, to za su iya amfani da wannan ayaban. Ba wani abu ake mata ba, ana cin ƙwaya uku ne. Kafin misali yanzu da daddare nake muku wannan bidiyon, a ce ina da aure, to in na ci ƙwaya uku, to in Allah ya yarda duk abin da mace za ta nema a tare da ni zan iya biya mata buƙatan shi. Haka namiji, haka mace ma idan ta ci ƙwaya uku, duk abin da namiji zai nema a tare da ita na biyan buƙata, to insha Allahu zai samu. Saboda haka sai a daure a gwada wannan haɗi ɗin.
Assalamu alaikum yan uwana mata.
Ina masu fama da ciwon nan mai naci kamar talauci,
wato infection, ciwon sanyi.
Ciwon sanyi.
Bani lokacin ku kaɗan ku saurari wannan bidiyon nawa.
In dai matsalar ki tana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan lissafa: fitar farin ruwa mai kamar dusa ko majina, ƙurajen gaba,
ciwon mara, ƙaiƙayin gaba, har ma da magance wasu cututtukan domin kare lafiyar mahaifa. Duk wannan maganin yana magance wannan abubuwan da na lissafa. Ne kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na ambata a baya, to ki yi amfani da wannan maganin. Za a iya samun wannan maganin a cibiyar Kazimiya Islamic Center, ko kuma ku kira waɗannan lambobin domin ƙarin bayani.